إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. لن جالس بك. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji bayani game da aya ta 166 mai bayani akan ashabu sabt. Mun ji dalilin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya ce ma manza Allah sallallahu alaihi wasallam was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabt, har zuwa ƙarshen wannan aya. Mun kuma buga misali da dubaru da hiyal da wannan al'umma tamu ko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kwaikwayi Yahudawa. Yahudawa sun yi dubaru wajen keta alfarmar dokar da Allah ya shata masu na cewa kada su yi su ranar Asabar. Sai suka saba suka yi su ɗin ranar Asabar, amma ta wata hanya da duk wanda ya ganta bai ɗauka cewa sun yi ba daidai ba, domin sun yi tarko ne ranar Juma'a, ranar Asabar kifin ya shiga, ranar Lahadi suka cire suka ci. Shi yasa Allah ya la'ane su, ya masu uquba da irin abin da suka yi, kamar dai da muka ji. To cikin misalai da za su ƙara fito da wannan matsala a fili, cewa mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kwaikwayi wa'annan mutane ta huskoki daban-daban, kuma kafirai ne makiya Allah suka shirya mana wa'annan dubaru, muka koma muna keta alfarmar Allah, abubuwan da Allah ya haramta muna yin su ta wata fuska. Jiya mun ba da misalai, to sai na ga wasu misalai wanda za su fi fitowa fili mu fi ganewa fiye da misalan jiya. Misali na farko, riba. Duk musulmi ya san riba haramun ce, ba wata hanya ta lalura da za ta sa riba ta zama halal, babu ta. Tama ku dubi yanzu yadda ake kiran riba, musamman a ɓangaren hulɗa da bankoka. Abinda banki ke sanya ma abokan hulɗa na riba sai a ce masa interest, wato alfa'ida, fa'ida. Maimakon a kira abin da sunan shi da Allah ya kira shi, in ma la'ana ce mutum ya cancanci la'anar yana sane, amma sai a ce ma ruwan banki sai a kira su da sunan interest. Shi kan shi Bahaushe ya kuskure kiran abin da sunan ruwa. Kamata ya yi A samu wata fasara ga riba ko za ta ba da ma'ana mai muni fiye da cewa ruwa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ku dubi kiɗe-kiɗe yadda suka yawaita yau a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce kiɗe-kiɗe Allah bai taɓa haramta su ba, manzan Allah bai taɓa haramta su ba, saboda an canza musu suna. A Larabci sai a kira kiɗe-kiɗe abinda aka sani da sunan musiƙa ko alghina, sai a kira su da sunan abinda yake ebe kewa, wai kiɗe-kiɗe kenan. Mu kuma da Hausa 'yan jarida sai su ce wai shakatawa, nishaɗantarwa. Musulmi fa, ma'aikacin gidan rediyo ko ma'aikacin jarida ko talabijin ya kira kiɗe-kiɗe da Allah ya haramta da sunan shakatawa. Za mu taya ku shakatawa. Ko nishaɗantarwa, in suna koɗa kansu, suna koɗa aikinsu, daga cikin abin da suke faɗa game da aikinsu suna kiran wannan nishaɗantarwa. Ha, faɗakawa daban, nishaɗantarwa kaya kiɗe-kiɗe sun shiga a ciki, wanda duk wannan canza ma abubuwan da Allah ya haramta ne sunaye, dan ɗaya a koma ba a ganin kimar su, wato ba a ganin kimar abin da Allah ya haramta, ba a kuma jin tsoronsa. Haka abin shafi zina, ku je da jami'an lafiya lokacin da Allah ya bullo da ciwon kanjamau, sai suna cewa wai jima'i barkatai wai shi ke kawo kanjamau. Kalmar zina wai ba su iya faɗinta, wani ita ce Allah ya faɗa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kamata ya shirin kai zama kafin karatu je ma haka yi. Suna kiran zinace-zinace da sunan wai jima'i a barkatai ko saduwa, maimakon su kira abun da abun da Allah ya kira shi. To kun ga wannan illa ce, dubara ce ta halatta abin da Allah ya haramta. Shi yasa yau kake ganin ga wayoyinmu nan duk ringin ton ɗinsu kiɗa ne, kuma wanda zai damu. Har ya kai ga masallatai suna rubutawa, don Allah ka kashe wayarka ko ka sa ta silent. Ana sallah ana ganawa da Ubangiji, amma ana kiɗi cikin masallaci. Kuma shi mai wayar bai jin yayi laifi. Alhali ayoyi guda hudu daban-daban cikin Ƙur'ani Allah ya haramta kiɗa. Ga hadisai nan masu tarin yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce nan gaba za a kisbe wasu mutane cikin ƙasa, nan gaba za a shafe wasu su koma birai, irin yadda Allah ya ma Yahudawa sanadiyar sauraren kiɗe-kiɗe. To haka ɓangaren aure, maimakon a kira aure da sunan aure, zina ko alaƙa mara kyau tsakanin matasa da 'yan mata a kira ta alaƙa mara kyau mai haifar da zina, sai a dinga kiran soyayya da ke tsakanin matasa da 'yan mata wadda ba ta aure ba ce, sai a kira ta da sunan soyayya. Ko ya kira abokiyar zinarsa ko ta kira abokin zinarta da sunan saurayina, ko ya kira ta da sunan budurwata ko yarinyata, alhali ya san alaƙa tsakaninsu alaƙar zina ce. Kuma ga masu koyar da soyayya nan ta hanyar fina-finai ko ta hanyar rubuce-rubuce suna ƙara tallata wannan barna, suna yaɗa ta. To sai mu yi hattara kada abin da ya faru ga waɗanda suka yi ma Allah dubara, ya ce kada su yi su Ranar Asabar suka yi masa dubara, suka yi ramu, suka yi rijiyoyi dab da gaɓar teku, suka zo kuma suka haɗa tarkon kama kifi ko kuma abin da mai ake ce ma abin fatsa ko wani abu mai kama da wannan na kamun kifi, suka sa shi ranar Juma'a, ranar Asabar, ranar Lahadi suka zo suka kama abin da suka farauto ko suka yi suɗin shi ta hanyar da Allah ya haramta masu. To ga munan yanzu dumu-dumu a cikin irin waɗannan dubaru na saba ma Allah. Dama manzo Allah ya faɗa, ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-quzzati bil quzza hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumu. Qalu al-yahud wan nasara, qala faman? Manzo Allah ce za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, sawu da sawu, sawun kafa da sawun kafa. Suka ce ya Rasulullahi, Yahuda da Nasara kenan? Yace su wato in ba su ba. To kowanne mu kuma a ɓangaren aikinsa na gwamnati, a ɓangaren kasuwancinsa, a ɓangaren sana'arsa, a ɓangaren kiwonsa, a ɓangaren nomansa, kowanne mu kuma ya san dubarun da yake yi na saba ma Allah. Kowanne mu ya san wannan. To wannan kissa tana jan kunnen mu gaba ɗai, tana muna kashedi kada mu yi abin da wa'yancan suka yi, domin kada abin da ya faru a kansu ya faru a kanmu. To lokacin da wa'annan mutane suka yi wannan farauta ko kuma suka yi wannan su ta wata hanya, kuma Allah ya kama su kamar da za mu zo mu ji da laifin wannan aiki. An samu mutanen kirki sun yi wa'azi, wanda wannan shine tsirar mutane, ya zama a cikin al'umma akwai malamai masu wa'azi suna faɗakarwa, suna gaya mutane kaza yana da kyau a yi, kaza baya da kyau a bari. Da wannan ne al'umma take zama lafiya. Amma idan aka taru aka lalace gaba ɗai, ba mai ce ma ɗan uwansa uffar, ba mai ce ma ɗan uwansa yi ko bari, kowa yana abin da ya ga dama, to idan azaba ta zo sai ta game mutane gaba ɗai. To a nan lokacin da wannan alfasha da wannan aiki na saba ma Allah ya faru a cikin Bani Isra'ila, to Allah ya kawo masu wa'azi. To ga abin da ya faru. Wa idh qala ummatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To jiya baya nan ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Ci gaba.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Wa idh qalat ummatun minhum, ka tuna lokacin da wata al'umma a cikin su ta ce, lima ta'iduna qauman, dan me kuke ma wasu mutane wa'azi, wato wa'annan mutane da suke yin su ta hanyar da Allah ya haramta, dan me kuke masu wa'azi? Dan an samu wasu malamai sun hana, sun ce jama'a, wannan hanya ta su ɗin nan da kuke yi ba daidai ba ce, saba ma Allah ne, Allah ya hana. To ina su ne mutane na farko ko su ne mutane na biyu, don mutanen garin sun kasu gida uku. Gida na farko su ne masu wannan su ta hanyar da Allah ya haramta. Gida na biyu masu wa'azi waɗanda suka hana. Kashi na uku su ne waɗanda suka ce dan me kuke wa'azi ga mutanen da Allahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum, Allah zai halaka su ko zai musu azaba, azaban shadidan, azaba mai tsanani. Kalu, sai masu wa'azi suka ce ma'aziratan, wannan neman hanzari ne a wajen Allah, ma'aziratan ila rabbikum, Neman hanzari ne a wajen Allah. Muna so Allah ya ba mu hanzari, ya karɓi uzurinmu, ya san mun hana. Wala allahum yattaqun, domin kuma su masu wannan ta'asa su samu taƙawa, su ji tsoron Allah, su bar wannan aiki na asha. Falamma nasu ma zukkiru bai, lokacin da suka bar abin da aka yi masu tunatarwa da shi, an jainar ladina yanhauna anis su, sai muka tsiratar da waɗanda suke hani daga mummuna. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci da azaba ta wulaƙanci ko da azaba mai tsanani, bima kanu yafsuqun, saboda fasikancin da suka kasance suna yi. Falamma atau amma nuhu an, lokacin da suka yi girman kai daga rashin barin abin da aka hane su daga yi, qulna lahum, sai muka ce masu, kunu qiradatan khasi'in, ku zama birai walaƙantattu. Kamar da muka ji, lokacin da wannan aiki na ashe ya faru, mutanen garin sun dare gida huɗu ko gida uku. Ga masu yin wannan su ta hanyar da Allah ya hana, ga masu wa'azi suna hana su, ga waɗanda suka ce kai ku ƙyale su, ai Allah zai musu azaba, zai halakar da su. Masu wa'azi suka ce a'a, mu mun yi haka ne dan abubuwa biyu. Abu na farko, ba da hanzari zuwa wajen Allah. Abu na biyu, watakila wa'azin ya amfana, su ji tsoron Allah, su bar yin wannan su ta wannan hanya da Allah ya hana. Wanda kuma abin da ake nema kenan, mai wa'azi ya yi wa'azi, domin wa'azi nauyi ne, wa'azi mas'uliyya ce Allah ya ɗora ma duk wanda ya bashi ilimi. To idan kai wa'azi, ko da wa'anda kai wa wa'azin ba su ji wa'azin ba, ba su bar abin da ake so su bari ba, to kai ka ba da uzuri a wajen Allah. Dan laifi ne wanda ya sani ya ga ana sabo ya yi shiru, laifi ne babba wanda ke jawo la'ana, yake jawo hushin Allah, yake jawo matsala a cikin ƙasa. Domin mutane suna zama lafiya ko da suna sabo idan akwai masu wa'azi da ke hana su. To sai suka ce, to kun ji dalilinmu, mu ba da uzuri wajen Allah, sannan wannan uzuri zai zama dalili na ba za a yi sauran halakar da mutane ba. Abu na biyu, fatar waɗanda suke wannan aiki na ashe su bari. To shine sai Allah ce falamma nasu ma zukkiru bihi, da suka manta abin da aka yi masu wa'azi da shi. Mantuwa a nan ba tana nufin mantuwa manci abu da gushewar tunane game da shi ba, domin kalmar mantuwa tana da ma'anoni biyu a cikin Alkur'ani. Takan ɗauki ma'anar bari, wanda ita ce wannan shine ma'anarta a nan, falamma nasu ma zukkiru bih, da suka bar aiki da abin da aka hane su, ba wai da suka manta ba, bari ne a nan. Kamar cewar Allah Maɗaukakin sarki, nasullaha fanasiyahum. Kaga mantuwa a nan da Allah ya ce fanasiyahum ba wai mantuwa bace, dan Allah bai mantuwa, la yadhillu rabbi wala yansa, Ubangiji na bai bata, bai jahilci, sannan kuma bai mantuwa. To nan ba mantuwar gushewar tunane daga abu ake nufi ba, kamar yadda ba ita kuma ake nufi nan da falamma nasu ma dhukiru bi, abin nan wadda muka fara faɗi, nasullaha fa nasiyahum. Kaga ba mantuwa bace, su suka manta ko su suka bar abin da aka faɗakar da su, shi ma Allah sai ya bar su. To haka abin yake a nan wurin.
Falamma nasu ay falamma taraku, da suka bar abin da aka faɗakar da su, shikenan anjayna alladhina yanhauna 'anis su, wanda wannan ita ce sunnar Allah tun daga annabawa har sauran masu gyara. Idan musiba ta zo, sai Allah ya tsiratar da annaba da mabiyansu, wanda dama suke wa'azi, suke hana abin da baya da kyau, suke umarni da yin abin da yake da kyau. To duk lokacin da musiba ta zo, ko halakarwa Allah ta zo, ko ta azaba ta zo, sai Allah ya tsiratar da masu wa'azi. Da haka ya ce anjayna alladhina yanhauna 'anis su wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'is bima kanu yafsuqun. قال ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى عن أهل هذه القرية. Ibn Kathir ya ce wa'annan ayoyi da muka ji, Allah yana ba da labarin ma'abuta wannan alƙarya. Wannan alƙarya, kamar da muka ji, malamai sun ta ƙoƙarin ayyana sunanta, su ce Aila ce, kamar da muka ji jiya. Wani ƙaulin su ce Madiyana ce, wani ƙaulin su ce Sahilu Madiyan, wani ƙaulin su ce Turabbiya ce, wani ƙaulin su ce Makana. Wa'annan garuruwa guda biyar duk malaman tafsiri sun ta ƙoƙarin su ayyana haƙiƙanin wannan alƙarya, me sunanta. Sai da abin da ya fi shahara shine Aila, shi ya fi shahara. Amma sanin sunan wannan alƙarya ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Kawai ɗan abin da za mu iya fahimta, wa'annan garuruwa duk suna yankin ƙasar Siriya a yau. Wani yanki ne na ƙasar Siriya. To tunda ƙasar Siriya ƙasa ce babba, tana da garuruwa da yawa a cikinta, wannan shi ya haifar da zantuttukan malamai har guda biyar wajen ayyana sunan wannan garin. Amma ai ya ishe mu, kuma abin nema zai samu, cewa dai alƙarya ce, gari ne. Wannan al'amari ya faru a cikinsu. Bugu da ƙari kuma wasu malamai na ƙoƙari su ce zamanin Annabi Dawuda wannan abin ya faru. To ayyana sunan gari, ayyana zamanin da wannan al'amari ya faru, duk ba zai hana mu fa'idantu da ƙissan nan ba. Don nema, abin nema shine mu fa'idantu cewa ga wata alƙarya wadda take dab da gaɓar teku, tunda kun san duk wani gari da ke dab da gaɓar teku, dole za ka same su suna harkar su. Da haka mun san wannan, muna ganin wannan har a garuruwanmu. Duk garin da yake dab da gaɓar teku, kai ba teku ba, ko da gulbi ne, kai ko da tafki ko abin da ƙorama ce, za a ga mutanen yankin suna ƙoƙarin yin su. To kawai abin da Allah ke so nuna mana, an yi wasu mutane da garinsu yana dab da gaɓar teku. Da in mun san sunan, in ma ba mu san sunan ba, in mun san zamanin da abin ya auku, in ma ba mu sani ba, kissar za ta fa'idantar da mu darussa masu tarin yawa, ko ba haka ba? To don haka Ibn Kathir ya ce a nan, yukhbiru ta'ala an ahli hadhihi alqarya, Allah yana ba da labarin ahalin mutanen wannan alƙarya, annahum saru ila thalathati firaqin, sun kasu gida uku. Firqatun irtakabatil mahdhur, gida na farko, kashi na farko na wa'annan mutanen gari, su ne suka yi abin da aka hana. Wa hatalu ala isdiyad samaki yawm as-sabt, suka dinga dubaru na cin kifin da suka kama ranar Asabar, kuma alhali an hana su yin su ranar Asabar. Kama taqaddama bayanuhu fi suratul Baqara, kamar yadda bayanin wannan ya gabata a cikin suratul Baqara. Wa firqatun nahat an dhalika wa ankarat wa atazalatuhum. Wasu kuma sun yi inkari, sun faɗakar, sannan sun ma ƙaurace musu. Don kamar yadda malaman tarihi suke faɗi, an ma raba gari tsakanin masu su da malaman da suka hana su.
Sai suka raba gari tsakaninsu da su. Wayancan suka yi ganuwa da ƙofa, wayannan suka yi ganuwa da ƙofa, aka rabu. Kamar yadda malai ya ishara a nan, kaga ya ce wa firqatun nahat an zalika wa ankarat wa atazalatuhum. Kashi na biyu na mutanen garin sun hana su yin wannan su, sun yi musu inkari, sun ce wani abu da kuke ba daidai ba ne, sannan sun raba gari da su, sun raba gari da su. Wa firqatun sakatat falam tafa'al wa lam tanha. Kashi na uku na mutanen garin su kuma sun kama bakin sun yi shiru, su dai ba su yi ba abin da wancan suka yi, sannan kuma ba su ce uffan ba, sun kama baki sun yi shiru. Walakin na qalat lil munkira, sai dai su sun ce ma waɗanda suka hana, lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Sun ce dan me kuke wa'azi ga waɗanda Allah zai halaka ko ya musu azaba mai tsanani? Ai lima tanhauna haula, wato dan me kuke hana waɗannan masu su? Wa qad alimtum annahum halaku wastahaqqu al'uqubata ala taqdiri. Sannan kun san cewa waɗannan mutane sun gama halaka, lalle sai Allah ya musu azaba. To dan me wahalar da kai wajen yi musu wa'azi? Ku ƙyale su kawai. Fala fa'ida fi nahyihim nahyikum iyyahum, ba wata fa'ida, ba wani amfani da za a samu cikin hana su da kuke yi, kawai kuna ɓata bakinku ne kawai, kuna wahalar da kanku. Qalat lahumul munkira, to sai malaman da suka yi inkari suka ce ba daidai ba ne, suka yi wa'azi, sai suka ce ma wa'annan ma'adiratan ila rabbikum, ba da hanzari ne zuwa ga Ubangijinku. Qara ba'dhum bir raf'i, ko sun karanta ma'adiratun, sun karanta wannan ma'adiratan, sun karanta shi da rafa'a, suka ce ma'adiratun ka annahu ala taqdir hadha ma'adiratun. To idan an karanta ma'adiratun bir raf'i sai ya zama ana kaddara shi da hadha ma'adiratun, wannan wa'azi namu ba da hanzari ne. Wa qara akharuna bin nasabi, wasu kuma sun karanta da an-nasb, ai naf'alu dhalika. In ka karanta da nasba kace ma'adiratan, sai ya zama muna yin haka ne dan ba da uzuri. Ma'adiratan ila rabbikum ai fima akhadha alaina min al-amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Domin Allah ya dora mana nauyi mu yi umarni da kyakkyawa, mu yi hani daga mummuna. To muna yin haka ne domin sauke wannan nauyi. Wala allahum yattaqun, kuma domin su samu takawa. Yaquluna, wato suna cewa wala alla hadha al-inkar yattaquna ma hum fihi wa yatrukuna. Watakila wannan wa'azin ya amfane su, su bari yin abin da suke yi, su dawo wa yarji'una ila Allah ta'ibin, su dawo ma Allah suna masu tuba. Fa idza tabu taba Allahu alaihim wa rahimahum, in ko suka tuba ai kun ga Allah zai karɓi tubar su, zai kuma ji kansu. Kun ga kenan wa'azi yayi amfani. To haka mutanen suka kasu gida uku. Qala ta'ala, sannan Allah ya ce falamma nasu ma dhukkiru bi, da suka bar aiki da wa'azin da aka yi musu, ai falamma abal fa'iluna al-munkara qabulan nasiha, wa'annan masu wannan mummunan aiki na yin su ranar da Allah ce kada a yi, da suka ƙi karɓar nasiha, an jena alladhina yanhauna anis su wa akhadna alladhina zalamu, sai muka tsirar da waɗanda suke hani daga mummuna, muka kama waɗanda suka yi zalunci, ai irtakabul ma'asiya, waɗanda suka yi wannan sabo na yin su ranar da Allah ce kada a yi, bi azabin ba'isin, da azaba mai tsanani. Fa nassa ala najatin nahina. To kun ga a nan Allah mai girma ɗaukaka ya nassanta tsiratar da masu hani, wanda suke hana wannan aiki na alfasha, wannan aiki na barna, wannan su da Allah ya hana, Allah ya nassanta cewa ya tsiratar da su. Wa halakin zalimin, ya kuma faɗi cewa wa'annan azzalumai da suka yi su ɗin nan ya halakar da su. Wa sakata anis sakitina, amma Allah ya shiru daga wa'anda suka yi shiru. Da ba je ban faɗa cewa me aljaza'u min jinsil amal, ƙwarai. To tunda sun yi shiru, shi ba sai Allah ya shiru a kansu. La'anna aljaza'a min jinsil amal, domin sakamako yana kasancewa ta jinsin aiki. Fahum la yastahiquna madahan fayumdahun, domin su wayannan da suka yi shiru ba su cancanci a yabe su ba.
Walartakabu aziman fayuzammu, sannan ba su yi laifi ba balle a zarge su. Wa ma hadha faqad ikhtalafa la'immatu fihim. Amma tare da wannan malamai, wato malaman tafsiri, sun yi saɓani akan wa'annan mutane. Hal kanu min alhalikina am min najina? Shin sun kasance cikin wanda aka tsirar, sun kasance cikin wanda aka halakar, ko sun kasance cikin wanda aka tsirar? Ala qaulaini, akan zantutuka guda biyu. Ibn Kathir ya kawo su, ya yi kuma dogon numfashi wajen kawo su maganganu, wato ya tsawaita naƙalo maganganun nan guda biyu. Zance na farko sun tsira, zance na biyu an halakar da su tare da waɗanda aka halakar. Waɗannan su ne zantutuka biyu da Ibn Kathir ya kawo a nan. Har cikin abin da ya kawo mai ban al'ajabi, wata rana Abdullahi bin Abbas yana tilawar Qur'ani, sai ya kawo wannan sura. Yana cikin karatun Suratul Araf ya kawo kan wannan aya, ya ta karanta ayat, yana ta kai kawo, yana ta maimaitawa domin ya gano shin wa'annan da suka yi shiru suka ce masu wa'azi, don me kuke wa'azi ga wa'anda Allah zai halakar, ku ƙyale su mana. Ya ta tunanin ya gano ina mako masu su, domin su dai masu wa'azi ga nassin Qur'ani cewa an tsiratar da su, masu su ɗin nan ga nassi cewa an halaka su, su wa'annan ba abin da Allah ya ci game da su, ya dai faɗa abin da suka faɗa. Sun ce don me ake ma halakakku wa'azi, ai ba wata fa'ida ta yi masu wa'azi. Amma da ya zo magana halakarwa da tsiratarwa, su sai shiru a kansu, bai ce komai game da su ba. To sai Abdullahi bin Abbas ya ta maimaita ayar don ya gano ina makomarsu. Ƙarshe bai gane ba, duk da matsayin Abdullahi bin Abbas wajen sanin Qur'ani. Kawai sai ya kwanta kan gadon bayan shi yana ta kuka, har almajirinsa Ikrima ya zo ya tarar da shi, ya ce Allah gafarta malam, lafiya? Ya ce wallahi na karanta wata aya ce, na kasa fahimtar kashi na uku ɗin nan ya Allah ya da su. Sai Ikrima ya ce masa Allah gafarta malam, abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Na farko dai Allah da ya ce ya tsiratar da masu wa'azi, ya halakar da masu su ɗin nan, wa'annan ai bai shiru a kansu ba, domin da ya ce ya halakar da masu su, me ya ce game da su? Me ya ce game da su? Ku duba muna. Eh? Wa akhadha alladhina zalamu. Kenan su aka halakar, alladhina zalamu, wanda suka yi zalunci. Su an ce me zaluncin su? A'a, wa'anda aka yi shiru a kansu, me zaluncin nasu? Ba su da. Da haka wa akhadha alladhina zalamu, alladhina zalamu su wane ne? Wanda suka yi su. Sai aka kama wa'anda suka yi zalunci da azaba mai tsanani. Ina zalunci wancan da suka ce a ƙyale su? Ina zaluncin su? Ba zaluncin su, ba su yi zalunci ba. Masu su ɗin nan su suka yi zalunci, don haka halakarwa ta tsaya ne akan su su kaɗai. Ai sai Abdullahi bin Abbas ya tashi ya cire riga ta ya miƙa mashi, ya ce Allah saka maka da alkhairi, ka yaye mana wannan damuwa. Yanzu na gano wanda suka yi shiru sun shiga cikin wanda aka tsirar, ba su shiga cikin wanda aka halakar ba. Allah sa kuma kun gane. Wani abu mai ban sha'awa, Imamu Sa'adi ya ce ai ba shiru suka yi ba, ai ba shiru suka yi ba, su ma sun nuna ɓacin ransu, sun nuna rashin jin daɗinsu, don cewa da suka yi lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Wannan cikin daɗin da aka faɗe shi? Dan me kuke wa'azi ga mutanen da Allah madaukakin sarki zai halakar da su ko ya musu azaba mai tsanani? Cikin daɗin rai mutum ya faɗi wannan magana? Cikin daɗin rai ake faɗin wannan? Cikin daɗin rai suka faɗi wannan? Kaya kenan su ma abin ya musu zahi, su ma ba su ji daɗi ba, ba su ji daɗi ba.
Abu na wannan shine Imamu Sa'adi ya kawo, ya ce dan haka su ma sun yi wa'azi dan su nuna ɓacin ransu, tunda cikin hanyoyin wa'azi akwai ɓacin rai. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisani, fa in lam yastati' fa bi qalbi. To cewa lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida ya nuna ransu ya ɓaci, ba su ji daɗin abin da wa'yanta masu suka yi ba. Da haka su ma sun yi inkari kenan. Saboda haka sun shiga cikin wa'yanda Allah ya tsiratar. Sannan abu na gaba, wa'azi farju kifaya ne. Zai iya yiwa dukkan munan malamai ne, in za a yi wa'azi a ce sai kowa tashi yayi. In wasu suka yi, wanda suka isa, saƙo ya isa, sauran ba su yi ba, an ɗauke masu wannan farilla. Da aka wayannan da suka yi wa'azi sun ɗauke ma wa'ancan da ba su yi ba. Bai zama wajibi a ce duk kowa sai ya inkari ba, kowa sai ya yi wa'azi ba, dan wa'azi farzu kifaya ne. In wasu suka yi, sun ɗauke ma wasu. Shi yasa Allah ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Daga yan samu wanda suka isa suka yi, sako kuma ya isa, shikenan sun ɗauke ma sauran. Ko ba haka ba? Yanzu wajibi ne kowa sai ya karantar? Wajibi ne kowa sai ya wa'azi? In an samu masu yi wanda suka isa kuma sako ya isa ga mutane, shikenan. Da haka an tsiratar da wa'annan su ma, ba a gama da su aka halaka su ba, ba kuma shiru aka yi a kansu ba, ba shiru aka yi a kansu ba. Sun shiga cikin an jenar ladina yanhauna anis su, an tsiratar da su domin su ma sun yi hani da nuna kyamarsu daga abin da ake yi. Wa qawluhu ta'ala wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'is fihi dalalatun bil mafhum ala anna alladhina baqaw najaw. Kaga nan ma Ibn Kathir ya ce cewar da Allah ya sai muka kama wanda suka yi zalunci da azaba mai tsanani, ya ce akwai dalili da ake fahimta a cikin wannan na cewa annal ladhina baqaw najaw, wa'anda suka yi sauran su ma an tsiratar da su. Wa ba'is fihi qira'atun kathira. Kalmar ba'is, Ibn Kathir ya ce an karanta ta da qira'o'i daban-daban, wanda in ka je ka duba Zadul Masir, kusan duk ƙira'o'in ya ka kawo su gaba ɗai, kowace kuma ya nuna ma'anarta cikin Zadul Masir fi tafsiri bil Zadul Masir fi tafsiri bil ma'thur ne, littafin Ibn al-Jawzi rahimahullah, duk ya nakalo ƙira'o'in gaba ɗaya, wanda anan Ibn Kathir na ishara yana nuni ne kawai zuwa gare su, shi bai nakalo su duka ba. Fi qawli Mujahid wa ma'anahu fi qawli Mujahid shadid. Kalmar ba'is kamar yadda Mujahid ya fassara ta shine shadid. Wa fi riwaya alim, a wata riwaya ya fassara ba'is da ma'anar alim, mai raɗaɗi. Wa qala Qatada muji', Qatada ya ce muji', mai raɗaɗi. Wal kullu mutaqarib, kuma duk wayannan ma'anoni duka suna dab da ma'ana, suna dab da juna a wajen ma'ana. Ko ka ce shadidun, ko ka ce alimun, ko ka ce muji', duk ma'anarsu ɗaya. Wallahu a'lam. Sannan Allah ya ce:
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa idh ta'azzana rabbuka, ka kuma tuna lokacin da Ubangijinka ya shelanta cewa la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab, Allah zai tada wanda zai dinga ɗanɗana musu bakar azaba. Inna rabbaka lasari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawar uquba ne. Wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle shi mai gafara ne mai jin kai. Cewar Allah wa idh ta'azzana rabbuka, kalmar ta'azzana malamai sun fassara ta da ma'anoni daban-daban. An fassara ta'azzana da ma'anar a'lama, kamar yadda wannan shine fitacciyar ma'anarta, da irin wannan ma'ana ta maimaito a cikin Qur'ani. Akwai cewar Allah wa azzin fin nasi A nan wurin nufin da a'lim. Akwai wa'azzana mu'azzinun, shi ma'anan tana da wannan ma'ana. Sannan akwai ma'anar hatama, wa ta'azzana ai hatama, da ma'anar ya tabbatar, ya zartar. Akwai ma'anar wa'ada, tana da ma'anar wa'ada, ya yi alkawali. Tana da ma'anar ta'alla, ya yi rantsuwa. Duk wayannan ma'anoni kalmar ta'azzana tana ɗaukar su, sai dai ma'anar da daidai ita ce wadda muka fara ji. Wa idh ta'azzana rabbuka, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya shelanta, ya sanar da cewa la yab'athanna alaihim, zai aiko a kansu, man yasumuhum su al'azab ila yawmil qiyamati. Daga wannan abin da ya faru bayan an halakar da sauran, to saban Allah bai dakata ba cikin Bani Isra'ila, cikin Yahudawa. Bayan an maida wa'yancan da suka yi wancan su birai, ko mun ji cewa ba su ne wa'yannan da muke gani ba, su wa'yancan an shafe su. Shi yasa malamai suka ce kuskure ne yanzu idan za mu yi mummunar addu'a ga Yahudawa, za ka ji suna cewa Allah ya la'ani ɗiyan birai da aladai. Ba ɗiyan birai yanzu da aladai, wa'yancan an riga an shafe su. In za ka ce mai Yahudawa ɗiyan birai, to kama kana cewa wa'yancan sun yi saura kenan har sun yi zuriya. Sai dai ka ce masu ‘yan uwan birai. Eh, ‘yan uwan birai ne, da ‘yan uwansu suna ka shafe suka zama birai. To zaka yi mummunan addu'a ga Yahudawa, ce masu ‘yan uwan birai, kar ka ce masu ɗiyan birai. Domin ka ce ɗiyan birai, kama kana nuna wa'yancan sun yi zuriya, alhali an halaka su. Da aka ce masu ‘yan uwan birai shine daidai. To Allah ya yi alƙawalin su Yahudawan nan, dan bayan wa'yancan sun halaka, su kuma wannan da suka yi saura sun ci gaba da saba ma Allah da yin sabo iri-iri na ta'addanci da reni da izgili da addini da annabawa, sun ci gaba da wannan. To da haka Allah ya shelanta cewa lalle zai ci gaba tayan masu wanda zai gana masu azaba har alkiyama ta tsaya. Kuma haka Yahudawa suke har yau. To nan wane ne Allah zai aiko wanda zai dinga gana masu azaba? Zai iya zama ana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah zai aiko da al'umma ta ya ba su sulɗa da iko na wulaƙantar da Yahudawa. Kuma wannan ya tabbata, domin Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Da kan kace annabi ne da al'umma ta yayi daidai, tunda Allah ya kai ga ya ba annabi umarni da yaƙi Yahudawa wanda ba su imani da Allah da ranar ƙarshe, ba su haramta abin da Allah ya haramta, ba su addinin daidai. Sai ya faɗe su ce wanda su ne ma'abuta littafi, to ku yaƙe su har sai sun ba da jizya a wulaƙance. To sai ya zama la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati, wanda Allah zai tayar ya dinga gana masu azaba shine manzon Allah da al'umma tai. Har abin da kuma ga yanzu misali Isra'ila ta mamaye, ko ka ce Yahudawa sun mamaye wani yanki na Falasɗin, kuma an kasa komi da su. Musulmi ne suka canza ƙwarai. Ba radda za a fitar da Yahuda daga Falasɗin sai lokacin da musulmi suka dawo kan sunna, suka yi riko da addini yadda manzo Allah ya taho da shi. Da mun yi haka da tuni bai Yahuda ma ya isa? Wallahi bai isa ba. Ya mamaye masallaci mai alfarma, masallacin Kudus, sai sun ga dama a shiga a yi sallah. Sun kuma yanki yankin ƙasar musulmi, sun mamaye yankin, har saboda renin wayo har wata katanga suka yi suka killace kansu. Sannan kullum cikin kashe musulmi suke, kullum ba ranar da ba su kashe musulmi. To yanzu canzawa ne muka yi. In muka dawo ga addinin, to lallai za mu dinga gana masu azaba, ko dai su yi musulunci su musulunta su zama mu, ko kuma su ba da jizya, ko kuma a yaƙe su.
To da haka da Allah ya ce la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati, malamai suka binciki shin wane ne Allah zai aiko? Sai suka yi magana biyu. Magana ta farko annabi da al'ummarsa, magana ta biyu larabawa. To matuƙar larabawa suna riƙe da wannan addini, to Allah zai ba su iko akan Yahudawa. Inna rabbaka lasari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawa uquba ne, da haka yayi gaggawa ya masa uquba tun nan duniya kafin lahira. Wa innahu laghafurur rahim. Allahu akbar. Kuma sannan shi mai gafara ne mai jinkai. Kaga wannan kira ne gare su ya su bar abin da suke yi na saba ma Allah da cin mutuncin addini da cin mutuncin annaba da kashe annaba da manzanni da yi ma Allah izgili da daina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su daina, su zo su tuba, domin Allah mai gafara ne mai jinkai, sai ya gafarta musu ya ji kansu. Qala Ibn Kathir rahimahullah: wa fi quwwati al-kalam ma yufidu ma'ana al-qasm min hadhihi al-lafza. Ibn Kathir ya ce wannan lafazi wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna, akwai abin da ke fa'idantar da rantsuwa a cikin wannan lafazi. Wato kamar zaka ce wa idh ta'adhana rabbuka, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya shelanta, la yab'athanna alaihim, wallahi zai aiko a kansu. To wannan lafazi yana fa'idantar da rantsuwa. Wali hadha tulqiyat bil lam, da aka zo da lam fi qawlihi la yab'athanna alaihim, a cikin cewarsa zai aiko a cikinsu ko zai aiko a kansu, ai alal Yahudi, manufa Yahudawa su Allah ya wannan alƙawli a kansu, ai a'lama. Sannan ya ce, sannan malam ya ce ta'azzana tafa'ala, wato ta'azzana ɗin nan yana kan wazanin tafa'ala min al-idhin, wanda daga izini ne, ma'anarsa kuma a nan ai a'lama. Kaga Ibnu Kathir ya zabi a'lama, bai ɗauki hatama ba, bai ɗauki wa'ada ba, bai ɗauki ta'alla ba, sai ɗauki a'lama, wanda a'lama shine daidai da wannan. Ubangijinka ya shaidar. Qalahu Mujahidun wa qala ghayruhu amara. Amma abin farko din shine daidai. Sannan ya faɗi abin da muka ji, ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab, har zuwa tashin alkiyama. Tun daga wannan lokaci da aka yi wancan aiki na asha na yin su ranar da Allah ya hana, ya halaka wanda suka yi, to wannan bai zama wa'azi ga danginsu ba. Dangin nasu kuma sun ta ayyukan asha, sun ta ayyukan sabo. Ƙarshe Allah ya kai ga ya masu wannan alƙawali cewa lalle zai aiko wanda zai dinga muzanta masu, zai aiko wanda zai dinga walakanta su. To kuma Allah ya hakan, ai bi sababi isyanihim wa mukhalafatihim awamirillah, saboda sabansu da saba umarnin Allah, wa shar'ahu da shari'arsa, wa hatiyalihim ala alal maharim, da kuma dubara da suke ma Allah wajen yin abin da ya haramta masu. Wa yuqalu inna Musa alaihi salam daraba alaihim al-kharaj 7 sinin. Kuma an ce Annabi Musa shine farko wanda ya fara aza masu haraji, tsawon shekara 7 suna biyan haraji. Wakila 13 sana, an ce kuma shekara 13 yana ɗora masu haraji, wanda wani yana cikin abin da Allah ya yi na aiko masu wanda zai wulakantar da su. Sai zama Annabi Musa shine na farko. Wa kana awwalu man daraba al-kharaj, sai zama shi Annabi Musa shine farko wanda ya fara sanya haraji. Thumma kanu fi qahri al-muluki min al-yunaniyyin wal kashdaniyin wal kildaniyin. Daga baya kuma duk sarakunan da aka yi sun dinga musguna ma Yahudawa. Kabilar ko sarakunan Yunan sun musguna masu, sarakunan Kashidan sun munana masu, sarakunan Kaldan su ma sun ta muna nama. Duk lokacin da aka yi wata sarauta, sai wannan sarautar ta munana, ta kaskanta Yahudawa. Thumma saru fi qahrin nasara. Wani lokaci kuma aka wayi gari Yahudawa suna ƙarƙashin Kiristoci, wanda aka ce ma Kiristoci wato Nasara, suna gallaza musu. Kuma ka duba har yanzu Amerika da sauran ƙawayenta su suke riƙe da Yahudawa. Duk makaman da kake ji Yahuda sun mallaka a Isra'ila, Amerika ta basu.
Suna ƙarƙashin mulkin Nasara. Wa idlalihim wa iyahum wa idlaluhum iyahum, da kuma walakantar da su da suke yi. Akhadhihim minhum aljizya wal kharaj, na suna karɓar jizya da haraji a wajensu a wani lokaci da ya wuce. Thumma ja al-islam, sannan kuma musulunci ya zo, wa Muhammadun alaihi afdalu salatu wassalam, da manzon Allah wanda tsira Allah da aminci Allah suka tabbata gare shi. Fakanu, Yahudawa suka kasance ta hara safarihi wa zimmatihi yu'adduna al-kharaja wal jizya. Nan ma Yahudawa suka dawo ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasarakunan da aka yi sun ta takura masu, Nasara sun ta takura masu, musulunci ya zo kuma suka zama ƙarƙashin musulunci, suna ba da jizya, suna ba da haraji. Wa qala al-Awfi an Ibn Abbas fi tafsir hadhihi al-aya wa hiya al-maskana. Shi kuma al-Awfi cewa yayi wannan abin da zai dinga gana masu azabar nan shine wulakanci. Allah ya sa su wulakantattun mutane, su da kansu suna ganin wulakancin da tozarta a jikinsu. Wa akhadha al-jizyati minhum, da kuma karɓar jizya da ake yi, su da kansu suna jin wulakanci a jikinsu, suna ganin cewa lalle su wulakantattun halittu ne, duk da cika bakin da suke yi. Domin kasan duniya ba mai cika baki irin bai Yahudi, dan bai Yahudi shi yana ganin duk halittun Allah an yi su don su yi bauta gare su, suna ganin su ne sha'abullahi al-mukhtar, su ne al'ummar da Allah ya zaɓa. Baka ji abin da suke faɗi ba? Sun ce nahnu abna'ullahi, nahnu ahibba'ullahi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Akwai cika baki da ya wuce wannan? Sun ce su ne 'ya'yan Allah, su ne masoya Allah. Sun zo sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Sun ce ko lahira Allah ya musu azaba, ko lahira aka yi musu azaba, za su zauna cikin azaba 'yan kwanaki ƙirgaggu. Sun zo suna cika baki tsakaninsu da su da Nasara. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Sun zo sun ce lan yadkhul al jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai bai yahudu ko kirista. Wato Yahuda sun faɗi wannan, sun cika baki sun faɗi wannan, sannan su nasara a gefe sun cika baki sun faɗi wannan. Duk da wannan cika baki da suke yi, suna ji a jaka, suna ji a jikin cewa su mutane ne kaskantattu, saboda wannan alƙawari da Allah ya yi na cewa zai aiko masu da wanda zai dinga gana masu bakar azaba. Wa qala Ali ibn Abi Talha anhu hiya al-jizya. Ali ibn Abi Talha ya fasara wannan da cewa jizya ce. Wallazina yasumunahum su al'azab, kuma wanda za su dinga gana masu bakar azaba, ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu ne manzon Allah, tsira Allah da aminci Allah su tabbata gare shi, wa ummatuhu, da al'ummarsa, ila yawmil qiyamati, har zuwa tashi alkiyama. Suna ƙarƙashin musulunci da musulmi, ko dai su yi musulunci ko su ba da jizya ko kuma a yaƙe su, suna cikin wannan kaskanci. Tabin sa ga yanzu abin bai faruwa saboda musulmi ne suka canza. In ka duba musuluncin musulmi a yau, sai kaɗan daga cikinsu an ci canza komi. Ka duba aƙida irin ta manzo Allah ce mutane suke yi a yau, in ba kaɗan daga cikin mutane ba. An canza aƙida, an canza ibada, an canza suluki, an canza da'awar. Da'awa ma ta kiran mutane zuwa ga Allah an canza ta, ba irin da manzo Allah ke yi ba. In ka duba ayyukan ibada duk an canza, an shigar da bidiyoyi, an baddala, an gayyara. Sai kaɗan daga cikin musulmi su suka tsaya kan daidai. Allah samu cikinsu. To idan musulmi suka dawo kan wannan addini yadda ya zo, to Allah zai taimake su akan makiyansu gaba ɗaya, kamar dai alƙawli a cikin wannan aya. Wa qala Abdurrazzaq an Ma'mar an Abdul Karim al-Jazari an Sa'id ibn Musayyab qala yustahabbu an yub'atha anbat fil jizya. Qultu thumma akhiru amrihim annahum yukhrajuna ansar, yakhrujuna ansar ad-dajjal فيقتلهم المسلمون مع عيسى بن مريم عليه السلام وذلك آخر الزمان. Sannan ƙarshen ƙasƙanci, ƙarshen bakar azaba da Yahuda za su gani, in Dujal ya bayyana duk za su bi shi. Sannan Annabi Isa da sauran da musulmi su haɗu su yaƙi Dujal.
Sai su kakkashe su gaba ɗaya. To wannan shine ƙarshen ƙasƙanci da zai gamu da Yahudawa. Musulmi za su kashe su a ƙarshen zamani. Wa qawluhu, cewar Allah, inna rabbaka la sari'ul iqab, ai liman asahu wa khalafa amrahu, cewar da ya kuma Ubangijinka mai tsananin mai saurin uquba ne, wato yana nufin ga wanda ya saba mashi ya kuma saba ma umurnin shi, wa shar'ahu, ya kuma saba ma shari'arsa. Wa innahu laghafurur rahim, kuma shi mai gafara ne mai jinkai, ai liman taba ilaihi wa anab, wato ga wanda ya tuba ya koma ma Allah. Wa hadha min babi qarnir rahmati ma al-uqubati, to wani na cikin babin gwama rahama da uquba, li'alla ya hasula al-ya'as, domin ka ebe ƙauna. So da yawa Allah yakan gwama rahama da uquba, ko ya gwama uquba da rahama dan dai ka a yanke ƙauna. Duk da wa'annan ayyuka na asha da Yahuda suka yi ta yi, har Allah ya kai ga yin wannan alkawali na cewa zai turo, zai tayar da wanda zai dinga gana masu azaba. Duk da suka ce Allah na tuba, Allah mun tuba, an gama, Allah ya karɓi tubarsu, zai kuma ji kansu. To Allah na yin haka ne domin kada mutane su yanke ƙauna daga rahamarsa. Fa yaqninu Allah ta'ala baina targibi wa tarhibi kathiran. Da haka za mu gani a cikin Qur'ani so da yawa Allah yake gwama wato kwadaitarwa da tsoratarwa, kamar cewar Allah, nabba ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa. Kaga wannan kwadaitarwa ne da tsoratarwa. To da yawa Allah na irin haka a cikin Alkur'ani, litabqan nufusu bainar raja'i wal khawf, domin zukata su wanzu akan tsoro da kwaɗayi. Kana tsoro azabar Allah, kana kwaɗayin rahamarsa, kada ka yanke ƙauna. To dan gudun kada mu yanke ƙauna, shi yasa Allah ke gwama jinƙan shi da kuma uqubar shi wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya ji kanmu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, ya saka malam da alkhairi. A saboda kurewar lokaci kuma ba za mu samu karɓar tambayoyi ba, sai dai asusun neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba yana nan buɗe, waɗanda suka saba zagaya sai su zagaya. Jiya an samu tara ₦5,000 da naira 100, inda kawo yanzu an tara ₦63,900. Allah ya saka alkhairi. Duka bukatan kuma za mu dakata da wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da kishiyar Samar Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali mai kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da mataimakin sa Malam Bashir Muhammad Ali mai kwano, muke da kuma assalamu alaikum